Asalin soyayya jigon kowa, haka ne.
A kwanakin nan wani babban al'amari yana faruwa a jihar Kano, wanda a yanzu haka ko'ina a faɗin duniya magana ake akan wannan al'amari.
Wa.
Eh, farin ciki sanadin alkhairi.
Sanin kowa ne duk wata doka da gwamnati take yi, dokar takan ɗauki lokaci mai tsawo, wani lokaci har shekaru takan ɗauka kafin ta zama cikakkiya kuma aiwatacciyar doka.
Ka nagari, ga mu ne nan a halinka da kai muke.
Sai dai ita wannan doka da za mu yi magana a kai da gwamnatin Kano ta ƙirƙiro a kan masarautar Kano, an aiwatar da hukunta dokar ne a cikin kwana 3 kacal, wanda hakan ya sa mutane suke tunanin gaskiya akwai lauje cikin naɗi.
Ta so nake ki amsa kirana, mi zama na amana, ni da ke da ma ɗanɗana.
Gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta ƙirƙiri wannan doka ne ta karkasa masarautar Kano tamkar ana watandar naman sallah na layya zuwa gida 5. Rabe-raben masarautun kuwa shine kamar haka.
Zan yi biyayya mai gida abin fahari na, ka yi min adalci ko ina.
Ƙananan hukumomi guda 44 ne a jihar Kano, wanda yanzu haka gwamna ya rarraba waɗannan ƙananan hukumomi ga sarakunan. Kowa an ba shi iya inda zai jagoranta, wanda kuma iya inda aka ba kowa to iya fa nan ne kaɗai huruminsa. Ƙananan hukumomin ƙwaryar birni guda 10 da ke ƙarƙashin jagorancin Sunusi Lamido su ne kamar haka: Kano Municipal, Tarauni, Dala, Nasarawa, Fage, Gwale, Kumbotso, Ungogo, Dawakin Kudu da kuma Minjibir. Sai kuma masarautar Rano, wadda ita ma take da ƙananan hukumomi guda 10 kamar haka: Rano, Bunkure, Kibiya, Takai, Sumaila, Kura, Doguwa, Tudun Wada, Kiru da kuma Bebeji.
Rufe kunnenki daga maganganu na mutane, ke dai ki fahimta.
Masarautar Gaya ita kuma tana da ƙananan hukumomi guda 8 kamar haka: Gaya, Ajingi, Albasu, Wudil, Garko, Warawa, Gezawa da kuma Gabasawa.
Ya Allah ya yi mana kyauta mai baiwa, nauyin tarbiyya a gare ka.
Sai kuma ta kusa da ta ƙarshe, wato masarautar Ƙaraye, mai ɗauke da ƙananan hukumomi guda 7 kamar haka: Ƙaraye, Rogo, Gwarzo, Kabo, Rimin Gado, Madobi da kuma Garin Malam. Sai kuma ta ƙarshe wadda ita ce masarautar Bichi, mai ɗauke da ƙananan hukumomi guda 9 kamar haka: Bichi, Bagwai, Shanono, Tsanyawa, Kunci, Makoɗa, Ɗanbatta, Dawakin Tofa da kuma Tofa.
Da kike so ki furta ne kuma zan kawowa.
To bayan gwamna ya yanke wannan hukunci ne sai babbar kotu da ke Kano ta tura mai takarda akan ya janye wannan doka gaba ɗaya.
Mijina hasken raina, zan so na kasance matarka zuwa aljanna.
Yayin da shi dai gwamna Ganduje akan wannan hukunci da ya ɗauka na gididdiba masarautar Kano tamkar wani ƙashin miya, to babu gudu babu ja da baya.
Farin ciki sanadin alkhairi da ayyuka na gari, ya ku zo ahali.
A nan fa Gandujen ya ƙara da cewa wannan takarda da kotu ta turo mai, to da ita da takardar tsire uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Mu ne nan ahalinka da kai muke fahari.
Ya ku zo ahalina, yau da ku nake fahari.
Abin tambaya a nan shine, shin gwamnatin Ganduje tana damuwa da damuwar talakawanta kuwa?
Asali asali asalin soyayya jigon kowa.
To ku danna subscribe domin samun irin labaran da za su gamsar da ku. Mun gode.
Da juna don Allah kada mi saba.